Me yasa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nemi amincewar 'yan majalisar ƙasar da su ba shi dama ya ƙara tura dakarun sojoji zuwa ƙasar ta Benin, duk da sun fitar da sanarwar cewa sun daƙile yunƙurin juyin mulki wanda aka so a gudanar a cikin ƙasar ta Benin? Har yanzu dai muna samun labarin cewa shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon har yau bai samu cikakken iko da ƙasar ta Benin ba, inda wasu labarai ma na cewa sojojin da suka yi yunƙurin kifar da wannan gwamnati har yanzu suna riƙe da wasu manya-manyan makamai a cikin ƙasar ta Benin. Ko wannan dalili ne yasa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake son ƙara tura dakarun sojoji zuwa ƙasar ta Benin? Abubuwan da za mu tattauna kenan a cikin shirin namu na yau. Bayan sanarwar da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fitar a shekaran jiya, inda ya yaba ma dakarun sojojin ƙasar Najeriya da cewa sun yi aikin da ya kamata na daƙile yunƙurin juyin mulki a ƙasar ta Benin, inda ya jaddada cewa ba za su taɓa bari su ga ana ma dimokuraɗiyya hawan ƙawara ba. Sai aka ga kuma jiya shugaban ƙasar Najeriya a gaggauce ya tura wata takardar wasiƙa ga 'yan majalisar ƙasar Najeriya, inda ya nemi 'yan majalisar da su ba shi dama ya ƙara tura dakarun sojoji zuwa ƙasar ta Benin. Inda kuma a nan take 'yan majalisar ƙasar Najeriya suka ba shugaban ƙasar na Najeriya Bola Ahmed Tinubu umarnin cewa a yi gaugawar tura dakarun sojojin ƙasar ta Benin. Kenan ko kun ga akwai ayar tambaya bayan sanarwar da suka fitar na cewa sun daƙile yunƙurin juyin mulki na ƙasar ta Benin, amma kuma gashi yanzu da gaugawa suna son ƙara tura dakarun sojoji zuwa ƙasar ta Benin. Kun ga kenan akwai ayar tambaya, in dai har an ƙwace mulki daga hannun sojojin ƙasar Benin, menene ake ƙoƙarin ƙara tura wasu dakarun sojojin a ƙasar Benin banda wanda aka tura a shekaran jiya? Wasu rahotanni na cewa har yanzu dai shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon bai samu cikakken ikon da yake da shi a baya ba. Wasu kuma na ganin cewa ƙasar na Najeriya tana amfani da damar da ta samu ne ta hanyar ƙasar Benin domin ƙara tura dakarun sojojin ƙasashen ECOWAS da kuma dakarun sojojin Najeriya domin wata manufar da suke da ita a kan ƙasashen AES. Wasu na ganin cewa wannan hanya ce wadda suka samu ta yunƙurin juyin mulkin na ƙasar Benin, za su ci gaba da tura sojojinsu na ƙasashen AES da sojojin Faransa da sojojin Najeriya domin su je su jibge a iyakokin ƙasashen AES. Al'amarin da yana ci gaba da ɗarme ma mutane kai, duk da sun fitar da sanarwar cewa fa sun kifar da yunƙurin juyin mulkin nan, amma kuma har yanzu ba su dakata da tura sojoji zuwa ƙasar ta Benin ba, abin da al'umma da dama suke son sanin dalilin da yasa ƙasar Najeriya ta dage shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu a ranar jiya ya rikice ya tura wasiƙar gaugawa ga zuwa 'yan majalisar ƙasar Najeriya, inda 'yan majalisar daga duba wannan wasiƙa suka ba shi dama suka amince mishi da ya gaugawa ya tura waɗannan dakarun sojojin zuwa ƙasar ta Benin. Al'umma na ganin cewa wannan dakarun sojoji da ake ta turawa zuwa ƙasar ta Benin wani shiri ne domin ƙwato mulki daga hannun sojojin ƙasashen AES a maida ma fararen hula, al'amarin da ya sa ƙasar Burkina Faso ƙin ta yunƙura ranta ya ɓace ta kama jirgin ƙasar Najeriya wanda ake tunanin ya shigo sararin samaniya ne ta ƙasar ta Burkina Faso. A cikin wasu rahotanni wanda ƙasar ta Burkina Faso ta tabbatar da cewa jirgin ya shigo sararin samaniya ta ne ba tare da izini ba. Don haka ne ake tunanin cewa ƙasar Burkina ta Faso in ta yunƙura ne ta gano shirin da ƙasar Najeriya take shiryawa dangane da wasu sojoji da suke jibgewa a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Tuni dama an san akwai sojojin ƙasar Faransa a cikin ƙasar ta Benin, yanzu kuma gashi ana ta ƙara tura dakarun sojojin ƙasar ECOWAS da sojojin ƙasar Najeriya, inda mutane da dama suke tunanin fa lallai akwai wani shiri da ƙungiyar ECOWAS take shiryawa dangane da waɗannan manya-manyan sojoji wanda take turawa a kowane lokaci a ƙasar ta Benin. Wasu al'umma na ganin cewa ƙasar Najeriya na da manufa ta kanta na tura waɗannan dakarun sojojin zuwa ƙasar ta Benin, idan aka yi la'akari da bayanin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ma 'yan majalisar ƙasar Najeriya, inda suka ba shi umarnin gaggawa ne ya tura waɗannan dakarun sojojin. Yanzu kuma sai ku gyara zama don mu karanto muku bayanin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ma 'yan majalisar ƙasar Najeriya har suka ba shi umarnin tura sojojin zuwa ƙasar ta Benin. Shugaban ƙasar na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shaida ma 'yan majalisar ƙasar da cewa zaman lafiyar ƙasar Benin na da matuƙar muhimmanci akan iyakokin ƙasar Najeriya. Ya ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba sai sun tabbatar da cewa ana zaman lafiya a ƙasar ta Benin, kuma sojoji ba su samu karɓe mulki daga hannun Patrice Talon ba. Don haka ne yake ƙoƙarin tura sojoji a kowane lokaci na cewa a tabbatar da cewa.
An zamanto zaman lafiya ya tabbata a ƙasar ta Benin, kuma mulki yana hannun farar hula ne ba hannun sojoji ba. Daga nan ne dai sanatocin na ƙasar Najeriya suka kaɗa ƙuri'ar amincewa, inda suka amince ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da tura waɗannan dakarun sojojin. Sai dai kuma a ɓangare guda wasu al'umma na ƙasar Najeriya suna tsokaci dangane da lamarin da ke faruwa a yanzu haka a ƙasar, inda suke kokawa cewa jihohin ƙasashen Najeriya na arewa suna fama da matsalar tsaro, amma yanzu gashi har ƙasar Najeriya tana ƙoƙarin fidda sojoji har da jirage domin daƙile yunƙurin juyin mulki a cikin wata ƙasa maƙwabciya, inda suke ƙara jaddada cewa ƙasar Najeriya ashe tana da sojojin da har za su iya zuwa su daƙile yunƙurin juyin mulki a wata ƙasa, amma kuma an bar matsalar tsaro a yankokin Zamfara da Kebbi, wanda a yanzu haka ma ana ci gaba da kashe al'umma ba da sanin su ba, ba da alhakin su ba, inda suke cewa kamata ya yi a ce an inganta tsaro a cikin ƙasar Najeriya, inda wasu ma suke kira wannan shine ba a ba gida ba an ba daji. Ƙasar Najeriya na fama da matsalar tsaro sosai, amma kuma yanzu gashi har tana tura sojoji zuwa wasu ƙasashe domin tabbatar da zaman lafiya. A ɓangare guda kuma wasu suna cewa a kwana-kwanan nan fa ƙasar Najeriya aka ce ƙasar Faransa ta ce za ta kama mata ta magance matsalar tsaro wanda take fama da shi a arewacin Najeriya. Dalilin da ya sa ma ƙasar Najeriya ta yi yunƙurin tura sojoji, a cewa an yi magana ne da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da shi da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, inda aka cimma wata yarjejeniya, inda shugaban ƙasar Faransa ya ce ma Bola Ahmed Tinubu idan aka tabbatar da cewa zaman lafiya ya inganta a cikin ƙasar ta Benin, su kuma Faransa za su kama ma Najeriya domin magance matsalar tsaron da take fama da shi, wanda ta kwashe shekaru tana fama da wannan matsalar tsaro. Wasu ma na ganin cewa wannan alƙawari da shugaban ƙasar Faransa ya ma Tinubu shine ƙara sa Tinubu kuzarin ganin cewa an ƙara tura dakarun sojojin zuwa ƙasar ta Benin. Tinubu na ganin cewa ko kayayyakin aiki ne yake tunanin ƙasar Faransa za ta ba su domin magance matsalar tsaro. Wasu al'ummar Najeriya suna ganin cewa daman sun san cewa 'yan ta'addar da suke cikin ƙasar Najeriya wai ba sun fi ƙarfin gwamnatin ba ne ba, kawai akwai wani dalilin da ya sa har yau ba a magance matsalar tsaro da take arewacin Najeriya ba. A yanzu yanzu wani labari ke shigo mana bayan kammala ɗaukar wannan shiri na cewa gwamnatin ƙasar Benin Patrice Talon ya rikice bayan zarge-zargen da ya ƙare akan ƙasashen AES na cewa ƙasashen AES suka ba sojan da ya yi yunƙurin gudanar da juyin mulki a ƙasar, suka ba shi mafaka domin ya zauna a cikin ƙasashen nasu. Bayan ya ida wannan zarge-zargen kuma sai yanzu suka sake fitar da wata sanarwa cewa wannan sojin kuma yana ƙasar Togo, inda yake kira ga takwaransa na ƙasar Togo da a yi gaugawar sakar waɗannan sojojin, kar da a ba su mafaka a ƙasar ta Togo. Yana ma neman a turo ƙeyarsu zuwa ƙasar ta Benin.
Menene dalilin
da ya sa hankalin Patrice Talon bai kwanta ba idan har ba ya ga an kama waɗannan sojojin ba? A wani cikakken rahoto da ake samu cewa akwai wasu abubuwa masu matuƙar mahimmanci wanda waɗannan sojojin suke riƙe da. Don haka ne fa Patrice Talon tare da shugabannin shi, wanda za a iya cewa shugaban ƙasar Najeriya da kuma shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, suke ta ƙara tura sojoji, suke ƙoƙarin ganin cewa fa sai an kama waɗannan sojojin ne kawai hankalinsu zai iya kwantawa. Lamarin dai a yanzu yana ƙasa yana dabo, har yanzu dai ba a iya cewa ga cikakken rahoton da Emmanuel Macron.
Bari mu rufe shirin namu
a ƙasar Burkina Faso, yayin da can ƙasashen ECOWAS suke ta rigimar ɗarewa akan mulki, suna so su dawwama akan mulki. A nan kuma idan muka dawo ƙasar Burkina Faso, a yau ne shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya kawo wasu wadatattun kayan aiki, sabbin kayan aiki irin na zamani domin bunƙasa harkar noma da ayyukan ci gaba na cikin ƙasar. Wayannan kayayyakin a yau ne dai aka yi bikin miƙa su, ya kawo sabbin motoci na aiki kala-kala guda 204, ya miƙa su ga hukumomin ƙasar domin ayyuka, domin walwalar al'ummar ƙasar. Wannan al'amari shi ake ce ma ci gaba, irin shugabannin da ake so su jima akan mulki.
A yanzu fa dukkaninsu
Shugabannin ƙasashen AES wanda suka haɗa da shugaban ƙasar Burkina, shugaban ƙasar Mali da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar sun mai da hankalinsu wajen ci gaban ƙasarsu. Ta ya za a yi su kawo ci gaba a cikin ƙasarsu shine babban burinsu. A can kuma gefe wa'ancan shugabannin 'yan kama karya, shugabannin mulkin siyasa, suna ta ganin ta ya za a yi su tara ma kansu dukiyoyi, ta ya za a yi su dawwama a kan mulki. Wannan lamarin ma wanda ya taso na tsakanin ƙasar Benin da ƙasashen AES da kuma ƙasashen CEDEAO, dukkanin 'yan siyasa ne suke ƙoƙarin cewa ta ya za a yi duk wani wanda kaga yana zaburowa yana magana dangane da wannan al'amari.
Yana yi ne domin kare siyasar shi. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana son ya kai ga wa'adi na biyu ne, shi yasa yake bi umarnin shugaban ƙasar Faransa, kamar ya masa alƙawarin cewa za su kama mishi ya ci wannan zaɓe karo na biyu. Don haka duk abin da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya faɗa ma Tinubu, wannan abin ana aikata shi ne nan take domin samun wucewa zaɓe na biyu. Wannan al'amari dai al'amari ne wanda za a cewa duka shugabannin ga na ƙasashen CEDEAO suna yi ne domin kare siyasarsu, ba wai don ci gaban al'ummar ƙasarsu ba.